بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. هذان خصمان اختصموا في ربهم والذين كفروا قطع لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ci gaba da tafsirinmu da muke yi a yau, mun san za mu ci gaba a Suratul Hajji. Mun san muna Suratul Hajji, kuma za mu tashi aya na 17 a inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس.
Na'am.
وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
To ka je daidai ayan da innal ladzina amanu wallazina hadu wasabi'ina wan nasara.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
Shine. Kace wai menene?
ألم تر أن الله
Ashe baka gani ba, in ji Allah madaukakin sarki.
إن الذين آمنوا
Allah ya ce lalle waɗanda suka yi imani
والذين هادوا
sannan da waɗanda suka ce huduna wato ilaika
والصابئين
da kuma saba'awa masu bauta da kuma nasara waɗanda suke bauta da kuma majusawa
والنصارى والمجوس الذين أشركوا
da waɗanda suka yi tarayya tare da su.
إن الله يفصل بينهم يوم القيامة.
Dukkaninsu suna ganin abun bauta suke yi, Allah ya ce zai yi hukunci wato ranar kiyama.
إن الله على كل شيء شهيد.
Allah bisa dukkan komai mai iko ne, mai shaida ne akan haka.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض
Ashe baka gani ba abin da ke cikin sammai da ƙasai wato suna ma Allah sujada?
والشمس والقمر
Ai rana da wata ma suna ma Allah sujada.
والنجوم والجبال
Wato wan nujumu wal jibal, wato da taurari da duwatsu dukkaninsu wato suna ma Allah sujada.
والشجر والدواب
Shajar da bishiyoyi wadda wabun da dabbobi dukkaninsu suna ma Allah sujada.
وكثير من الناس
Da yawa daga cikin mutane wato suna yi ma Ubangiji sujada.
وكثير حق عليه العذاب.
Ai da yawa daga cikin mutane akwai kalman azaba ta tabbata daga gare su.
ومن يهن الله
Duk wanda Allah ya walakantar da shi
فما له من مكرم.
Babu wani wanda zai girmama shi, in ji Allah.
إن الله يفعل ما يشاء.
Allah yana aikata abin da yake so ne, in ji Allah.
هذان خصمان اختصموا في ربهم.
Ko a fede muku ayoyin ne? Ku kawo sadaka a fede muku ayoyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan gaɓoɓi da ba su yi sujada ba a gidan duniya, to za su yi sujada lokacin da lokaci ya riga ya ƙure, wato shine lokacin kiyama.
Yawma yukshafu an
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود وهم فلا يستطيعون.
fala yastati'un. Ai ranan da za a kiraye su, wato ranan idan kiyama ya tsaya, za su ce za su yi sujada, kuma jaffa kalam, wato alkalami ya bushe, lokaci ya wuce, babu da za a amsa. Sa'an nan kuma Allah yana cewa wa in min shay'in.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده.
Ai kowane abu da yake cikin sama da ƙasa ɗin nan, wa in min shay'in, kowane yana ma Ubangiji tasbihi.
ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Allah ya ce sai dai ku ne ba ku iya fahimtar tasbihin din kawai, amma kowane abu suna tasbihi. Sannan kuma kowane abu da kuka ga aka halitta suna sujada. Bishiya zaka ga lokacin da inuwan shi ya yi dogo, lokacin ya ɗago kenan. Lokacin da inuwan shi ya yi gajere, ma'ana lokacin wato ya yi sujada ma Ubangiji. Haka lokacin da ɗan adam ya ƙi yi ma Allah sujada, lokacin da inuwan shi yake dogo, ma'ana yana tsaye. Lokacin da inuwan shi ya gajere, inuwan shi ya yi ma Ubangiji sujada, tunda shi ya ƙi yi sujada. Ina fata kuna ganewa. Saboda haka ko mutum ya ƙi yi sujada, to inuwansa yana yin sujada. Ko mutum ya ƙi yi sallah, wato inuwan shi zai yi sallah, ma'ana zai yi sujada ma Ubangiji kenan. Dabbobi suna yi ma Ubangiji tasbihi, suna yi ma halittun nan duka suna ma Ubangiji wato sujada, amma ba ku sani ne ku mutane, haka kuma ba ku fahimtar tasbihin, sai dai yadda za ku yi ku gane. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗiba tsakuwa da shi da Sayyidina Abubakar suna tafiya, sai sallallahu alaihi wasallam da ya ɗiba tsakuwa, sai ya ji tsakuwa suna cewa subhanallah, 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 har Sayyidina Abubakar ya ce a bashi tsakuwan su ji. Haka zamanin Annabi Dauda, idan ya je shiga cikin jeji, ma'ana ya shiga inda tsauni suke, sai ya ji duwatsun suna cewa subhanallah, la ilaha illallah, Dauda rasulullah. Haka zai riƙa ji waɗannan suna yin tasbihi. Muna da shaida, muna da evidence to proof a cikin Alkur'ani. Saboda haka dabbobi suna ma Ubangiji wato sujada, kuma suna ma Ubangiji tasbihi. Sannan bishiyoyi suna ma Ubangiji tasbihi, sai dai mu ne ba za mu iya fahimta ba. Sai kuma ya ce me?
هذان خصمان اختصموا في ربهم.
Allah ya ce ga waɗansu jama'a guda biyu, wal kuffaru kismun wal muminuna kismun, wato muminai wato kashi ne daban, sa'annan kafirai masu bautan gumaka wato kashi ne daban. Lokacin da za a yi Badar, an ce malamai suka ce wannan ayan yana magana a lokacin Badar ne. Lokacin da za a yi Badar, an tsaya ga tawagan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a can baya, ga tawagan su Abu Jahil, su Utubatu bin Rabi, manya-manyan kafiran Makka dai, su wato Walidu bin Mugira, duk da dai an ce shi bai je Badar din ba. To manya-manyan kafiran Makka su ga tawagar su a nan, ga tawagan musulmai a nan. Allah yake magana sanda aka yi mubaraza, an ce wanda ya fara mubaraza, da aka fito mubaraza, sai Abu Jahil ya yi magana da shauran mutanen Ƙurashawa da suka ce su manya-manyan Ƙurashawa suka ce ba za su yadda a yi Badar ba sai 'yan dangi, 'yan maɗaukaka su fito fili, su fito a zo a buga, a yi mubaraza, a fara karo, wato kafin nan yaƙi ya hargitse. Sai aka ja ka turo waɗansu, an ce Ansar ne, wasu kuma sun ce mutane ne dai wanda ba su da ɗaukaka, sai suka fito. Sai su Ƙurashawa suka ce su ba su yadda ba, 'yan dangi suke so su fito. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Abbas dangin manzon Allah ne, sai ya fito, Hamza babban manzon Allah ne, sai ya fito, sai Sayidina Ali sai ya fito, sai Abu Ubaida sai ya fito. Su ne suka fara karawan farko a Badar, su suka fara fitowa. Sayidina Ali ya fara fada da abokin gabansa, ya kashe shi. Sayidina Hamza ya yi fada da abokin gaban shi, ya kashe shi, ma'ana ya kashe baban Hindu a wajen ne, kashe baban Hindu din, wannan kisan farko din. Sa'an nan Abu Ubaida suka yi zubar gado da wancan, shine suka yi zubar gado farko. Wanda ya fara mutuwa a Badar shine Abu Ubaida. To wannan mubaraza da aka yi, to wannan tsayuwan group din masu bautan Allah da group din masu bautan gumaka, sai Allah ya ce:
هذان خصمان اختصموا في ربهم.
Allah ya ce ga wasu jama'a na muminai, ga kuma wasu jama'a wato na mutane masu bautan gumaka, wato shine kafirai.
الذين كفروا قطعت لهم.
Allah ya ce waɗanda suka kafirta, wato su kan wato za a ɗinka musu
قطعت لهم ثياب من نار.
Ɗinka musu tufafi, wato farin tufafi, wato na jahannama za a ɗinka musu. Ashe 'yan wuta suna da uniform, yadda ka san student suke da uniform, yadda kuka san ɗalibai suke da uniform, To haka 'yan wuta akwai tufafinsu na wuta. Shi uniform ɗin 'yan wutan wato yana karɓan zafi sosai, inda zai gasa mutum sosai. To Allah sai yake cewa za a ɗinka musu tufafi. Na'am.
لهم ثياب من نار.
Ai shine tufafi na wuta, in ji Allah.
يصب من فوق رؤوسهم الحميم.
Allah ya ce bayan haka nan ga uniform ɗin wuta, sannan kuma an yi indororo, wato yana ruwa na zuba a kansu, mai tafashashen ruwa na jahannama wanda aka yi boiling nashi, ba irin na gidan duniya ba, wanda ta tafasa tafasuwa mai kyau, ainihin tana zuba a kansu kamar indararo, tana zuba, wato tana dafa su yan wuta. Allahumma ajarana minan nari. Allah ka tsare mu da
يصهر به ما في بطونهم والجلود.
Allah ya ce wannan wato ruwa tafashashen nan, in suka kuskura suka sha wannan ruwan, suna shan wannan ruwan, wato zai ƙone abin da yake cikin cikin su, mina shuhumi, wato na daga hanji da kayan ciki, wato duka sai ya soye shi kawai, kuma babu mutuwa a cikin jahannama.
ولهم مقامع من حديد.
Allah ya ce kuma suna da wani mala'iku suna riƙe da maqam, wato guduma, hadid, wato na bakin ƙarfe, suna riƙe da wannan manyan guduma suna dukan yan wuta.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها.
Dan wuta idan bakin ciki yayi bakin ciki a wutan,
من غم أعيدوا فيها.
Aradu an yakhruju minha, idan dan wuta bakin ciki yayi bakin ciki, aradu an yakhruju minha, in yana so ya fita daga cikin wannan wuta saboda bakin ciki ya dame shi, kuma babu mutu.
أعيدوا فيها.
U'idu fiha, Allah ce sai mu mai da shi, ruddu bil maqam, sai mala'iku da suke tsaron wutan, sunan su alkazanatuha. Alkazana, alkazana, akwai alkazana a aljanna, akwai alkazana a wuta. Mala'iku, akwai alkazana, mala'iku masu tsaron aljanna su ma alkazana ne, akwai a cikin Alkur'ani, akwai hujjojinmu. Akwai alkazana masu tsaron wuta, su ma alkazana, mu muna da hujjojinmu a cikin Alkur'ani. To kenan waɗannan alkazanan su ne suke mai da mutum ruddu bil maqam, sai su dake shi da guduma, u'idu fiha, sai a mai da shi, sai a ce da shi
وذوقوا عذاب الحريق.
Wa zuqu azabal harik, ɗanɗani azabar gobara, ka ɗanɗani azaba. Gashi cikin jahannama ne, sannan kuma ga azaba ta gobara. Wayaye ne? Ga wuta ga kuma gobara a cikin jahannama. Dan adam ne Allah madaukakin sarki zai masa wannan. Shi Allah ya ce to wannan azabar gobara da za a yi ita ce za ta kama wuta, tana nan a kere, gobara ita ne take tasowa ta kama jikin mutum. Ina fata an gane. Wuta daman tana nan a aje, to ai gobara daman tashi take ta kama gida, tashi take ta kama kaza ko. To yana cikin wutan dama a wuta yake, to gobaran, azaban gobaran sai ya tashi sai ya kama jikin shi. In ya kama jikin shi sai ga ya zama duka wuta ne a jikin shi. In yana nufin ko yana so ya kashe wannan, sai ta kama gobaran ta kama jikin shi, sai naman jikin shi nan sai ya zagonye, sai ya zama skeleton. Allah sai ya ce baddalnahum juludan. Allah ya ce
بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب.
Allah ya ce wato sai ya zama skeleton, naman jikin shi ya ƙone, sai mu sake kera wani fata, sai mu canza masa wani jiki, sai mu ƙara dawo da shi yana nan a yi shi ƙato yana nan a cikin wuta. Allah madaukakin sarki ya ce idan ya wa in yastaghisu
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل.
In ya ce a cikin wutan ya ce mala'iku alkazanatuha ku taimake ni, wa in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhl, ku taimake ni da ruwa wanda zan shaƙi shi ya dame ni, ga zafi. Idan ana zafi, idan rana yayi kamar digiri 25 ko 30 digiri, zaka ga mutane suna buƙatar ruwa. Zaka ga mutum yana buɗe bakin shi idan yayi tafiya kamar yadda kare yake yana lallagowa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata karuwan Bani Isra'ila ta zo ta samu kare a bakin rijiya ya fitar da harce yana buƙatar ruwa, ta ɗauko kobasho ɗinta irin na katako ta saka a cikin guga, ta ɗauko ɗamaranta ta ɗaura a jikin abun, ta kalfato ruwa, ta zo ta zuba, ta aje ma karen. Karen yana lallasa ka. Ka san kare lallashen ruwa yake, ya lallasa ya lallasa, ta ga hasan da ya ƙoshi karen, sai Allah ya ce wannan karuwan abun da ta yi ma karen nan na Bani Isra'ila na gafarta miki, yar aljanna ne.
Allahu akbar.
Wata mata kuma tsaban muguntar da ta samu mage mai miu miu ɗin nan, kun san mage mai miu miu ɗin nan ko? Kuna kiran shi muzuru ko kule ko kyanwa ko? To wannan muzurun kawai ta je ta daure ta da igiya. Kasa akwai tsoffin mata masu mugunta, su ne masu kwali da zobe. Da kyara zoben ta nan aka bar mata maraya, sai kaga take ta haka, sai ta buga ta bakinta, sai ta rangada ma yaro kwali. To akwai irin waɗannan.
To sai ta ɗaure magen, ta sa mata igiya, ta ɗaure ta a jikin wato turke, kawai ta bar magen, bata sake magen ba. Da ta sake magen, ta da ita magen ta san da ta je ta nemi abinci, amma ta ɗaure magen, magen kuma sai ta mutu. Sallah ce wannan magen ɗaure ta da aka yin nan, wannan wuta wuta. Saboda haka to Allah ya ce ‘yan wuta idan tururin wuta ya yi zafi, wa in yastaghisu yughasu bima'in, in suka nemi suka ce mala'iku alƙazanatuwa ku ba mu ruwa mu sha mana dan Allah, sai mala'iku sai su ce ga ruwa, sai su ɗauko. In sun ɗauko, sai su ɗauko musu narkakken kwalta, narkakken dalma. Ai kun san dalma ko? Narkakken dalma sai a ba su. Narkakken dalman nan, suna karɓan narkakken dalman, suna kawa Suna kawa kusa da fiska, ya shuluju, sai kokon fiskan su, naman fiskan sai ya faɗi kawai a cikin ruwan, a cikin wannan narkakken dalman, sai ga fiskan su ya zama ƙorongol kuma babu mutuwa.
يشوي الوجوه. بئس الشراب.
Bi isa sharab, tir da abun sha.
وساءت مرتفقا.
Mu ne wato shine jahannama, Allah ka tsare mu.
آمين.
Allah ya ce kuma 'yan aljanna, 'yan wuta dai har yanzu akwai abincinsu, la yusminu
لا يسمن ولا يغني من جوع.
Ai abincin 'yan wuta da za su ci, la yusminu wa la yughni min ju. La yusminu, baya sa kiba. A samu vitamin D, vitamin K a ingredient na abinci da ake samu. Ai akwai, in kana shan madara akwai fats, ko ba gaba akwai waɗansu abubuwa wanda in mutum yana ci, ko naman kaza, zaka ga in kana cin naman kaza, suka ce in aka samu wata ɗaya in kana cin naman kaza, in kana da lafiya, to nan da nan za ga kai kumatu, nan da nan za ga kumatun ka ya yaka. Saboda haka idan daɗi ta yi yawa, ai shi yasa Bunyamini lokacin da Annabi Yusuf ya aje shi da 'yan uwan suka tafi, kafin su dawo Bunyamini ya canja, ya ƙoshi, ya yi. Shi yasa mace yanzu idan tana jin wahala, duk zaka ga ta koɗe, ta yi zama wani iri, ta zama horo. Amma in tana jin daɗi, zaka ga mace nan da nan jikinta ya yi kyau, zaka ga yaro jikin shi ya kyau. Shine a mazaban Malikiya suka ce idan mace tana cin abinci da kyau, karaman mace shekarunta kaɗan sai ga ta balaga. Amma idan ba ta samu abinci, shekarun in ta yi wasa sai ta je 18 years, wata sai ta je shekara 17, wata sai ta je shekara 15, wata sai ta je shekara 14. Amma wata idan tana cin abinci mai kyau, suka ce a shekara 9 ma za ta iya balaga, ko shekara 10 za ta iya balaga. Ina fata an gane. Aina na Maryamu, lokacin da mala'ika Jibril ya mata busa a jikin rigar wuyan rigarta, ai shekara 10 take da shi. Shekara 10 take da shi aka yi mata busa, fahamalat, ta ɗauki wannan ciki. Ku duba Albidaya wa Nihaya za ku gani. Fanta bazat min makanin sharqiyya, ta tafi da wannan ciki ta je ta haihu. Kenan ya nuna cewa mazhaban Malikiya suka ce to in mace tana cin abinci to za ta yi kiba. To yan wuta abincin da za a ba su, la yusminu wa la yughni min ju'i, baya sa kiba, wa la yughni min ju'i, baya wadatar da mutum daga kishin ruwa. Wata rana idan Allah baya so, wata rana sai ka sha ruwan, ka sha ruwan, sai ka ga kawai kishin bai mutu ba.
إن شجرة الزقوم.
Ya ce akwai wani bishiya kuma, shajar da zakum. Wannan lokacin da wannan bishiya manzon Allah ya karanta, munafukai sun yi ta magana, ah, wani irin bishiya ne, amma bishiya kuma a cikin jahannama, sannan bishiya yake fitowa madadin bishiya a ruwa, sannan a ce kuma bishiya a cikin jahannama a ce yana fitowa, wannan wani irin bishiya ne? Suka dinga gugulmamiki, suna ta maganganu. To Allah yana so ya gwada masu imani ne, sai ya yi wannan misali a cikin Alkur'ani. Ashe kenan 'yan wuta in sun shiga wuta ba su da wani abinci illa da yi sai ƙayoyin raƙumi, irin ƙayar raƙumi fararen nan. To irin ƙayoyin ne za a sa, in sun sa a bakinsu sai ya yi hook, shi bai sauka ƙasa ba, shi bai fita ba. Ka samu wanda ƙayan kifi ya taba makale mishi a wuya, sai ka ji duniyan nan ya ishe shi, baya jin kwaɗayi komai a duniya, buƙatarsa wannan ƙayan kifin ne, ya haɗe loma ƙayan ya ƙi tafiya. To aka 'yan wuta za a samu wani ƙaya sai su sa a bakinsu, in sun sa suna za su ci, shine abincinsu, kawai sai je ya hooking ɗin maƙogwaronsu, shi bai sauka ba kuma ba su haɗe ba. Sai kuma
طعام الأثيم.
Allah ya ce da'amul asim, wato abinci ne mai wahalan makara, wato haɗinsa wato akwai wahala, ba ka iya cin sa.
كالمهل يغلي في البطون.
Shi bai sauka cikin cikin ka ba, kuma shi bai fita ba, ya ƙi fita, ya hooking.
كغلي الحميم.
Allah ya ce lalle an yi wannan abun ne kawai domin a azabtar da bawa da ya saba ma Allah. Ka dawo karatun mu, sai ya ce me?
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Allah zai shigar da waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka aikata aiki na gari, in ji Allah.
يظهر ما في بطونهم والجلود. ولهم مقامع من حديد.
Ka koma
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
Mun ji shi.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Inna Allah, lalle shi Ubangiji, yudkilul ladina amanu, zai shigar da waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka aikata aiki na gari, inji Ubangiji, jannatin, zai shigar da su gidan aljanna, min tatiyal anharu, ƙarƙashin aljanna akwai ƙoramai. Aljanna an kasa shi wato kala kala a cikin Alqur'ani. Aljanna ta farko wacce ce? Aljanna ta farko wacce ce? Aljannan farko in mutum ya je lahira, wacce ce aljannan farko? Malamai suka tattauna wajen wasa ƙwaƙwalwa, suka ce aljannan farko ita ce makamin Mahmuda. Aljannan nan babu wanda aka tanadarwa sai Annabi Muhammad
صلى الله عليه وسلم.
Shi yasa ake so idan an kira sallah mutum ya yi Allahumma rabba hadhihi da'awati tamma wa salatil qa'ima ati Muhammadan wasilatan wal fadila ko wa ba'asa maqaman mahmudan allazi wa'atta. Anan ake tsayawa, wa'attan kaga na manzon Allah ne. Aljanna babu kowa wanda aka aje mishi. Annabi Ibrahim ya tambaya ya ce, waye yake da wannan aljannan? Allah ya ce masa, aljannan nan mun aje ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Ibrahim Khalilullah, Annabi Ibrahim badadin Ubangiji, Annabi Ibrahim wato ɗan ne na Ubangiji. Amma da ya tambayi aljannan aka ce an aje ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce, to ni kuma wani aljanna za a bani? Sai aka ce, to kai aljannan da za a baka, za a baka jannatun na'im. Jannatin na'im Annabi Ibrahim yake da shi, shine yake da wannan jannatul na'im. Sai almuklisina. Almuklisina su ne daga cikin waɗanda za su shiga aljannan muklisin akwai Annabi Isa, akwai Annabi Isa ko akwai Annabi Isa. Idan ku samu Ali Imrana, a Ali Imrana.
وقالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
To wannan Annabi Isa yana daga cikin aljannan muqarrabin, yana daga cikin aljannan da za a ba su, sune almuqarrabin. Daga na'im Annabi Ibrahim sai almuqarrabin, Annabi Isa yana daga ciki. Sai kuma Annabi Musa yana daga cikin almuklasina shi ma.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Annabi Musa su ne za a ba su aljanna, wato almuklisina, bayi tsarkakakku. Annabi Musa, Annabi Yusuf, Annabi Nuhu, ulul azmi, waɗannan su za su shiga.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Waɗannan ulul azmi su ne za a ba su wannan aljanna. Daga su in an gama sai shuhada, daga shuhada sai manya-manyan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su Abubakar, su Umar, su Usman, su Aliyu, manya-manyan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shuhada su ne za su tashi a cikin waɗannan aljanna. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sauko, shine aljannansa a sama na gaba, wato Mahamudan. To daga nan zai sauko
ومن الليل فتهجد به نافلة لك.
Ya ce wato cikin dare mun saka wato ka tashi ka dinga nafilfili, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Muna fatar Ubangiji zai baka maqaman mahmudan, wato shine aljanna a bayyabo wanda Allah zai ba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam zai dinga saukowa.
Idan ya sauko sai ya zo ya samu wato wanda suke jannatun na'im, sai ya yi hira da su. An ce Annabi sallam zai yi hira da su a wajen a ciki, kuma sai sake komawa. A wanda yake ƙasa ba zai haura sama ba, amma wanda yake sama zai iya dawa ya zo samu wani a ƙasa. Kun gane, a Benin shi na ƙasa. Wato aljannan an sa shi wato first class. An sa first class na farko shine Annabi Muhammad, na biyu sai Annabi Ibrahim da muqarrabina almuklisina. Almuklisina sun shiga da yawa. Akwai Annabi Nuhu a ciki, akwai Annabi Ilyas a ciki, akwai Annabi Isa a ciki. Duka za su shiga cikin waɗannan aljannan, za a kai su cikin waɗannan aljannan ni'ima. Sannan bayan haka nan sai kuma aljanna na Jannatul Firdausi, Jannatul Adni da ka samu Suratul Kafi daga ƙarshe ya ce waɗanda suke
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
To su ne za su shiga waɗanda suke aljanna wato ta huɗu, ta uku da ta huɗu, su ne za su shiga wannan aljannan Firdausi. An tambayi Manzan Allah, ita aljannan Firdausi ya take? Ya ce a saudu, wato ita ce ta tsakiya, aljanna ta tsakiya, aljannan Firdausi da aka tambayi Manzan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukkan abincin da yake cikin, wato yake cikin Mahamudan, baya cikin Jannatun Na'im. Abincin da yake cikin Na'im da ni'imomi, kayan da yake cikin Na'im baya cikin wato Jannatul Firdausi. Abin da yake cikin aljannan Firdausi da adana, sotul abun na alhakum takasur ko lam yakul lillazina kafaru adna jannatun adna, to wannan da yake ciki shi kuma baya daga cikin Jannatul Kuldi. Haka nan aka jera abubuwan abincin, aka zo hatta bishiyoyin iri-iri. In kuka duba Alkur'ani, haka aka kasafta abincin aljanna din. To shine Allah yake cewa innal ladhina amanu.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Allah zai shigar da waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka aikata aiki nagari, in ji Allah.
جنات تجري من تحتها الأنهار.
Wacce ta kasance akwai korama wacce suke gudana, in ji Ubangiji.
يحلون فيها من أساور.
Za su yi ado wato min asawira, wato da munduwa, wato za su yi ado da munduwa da warwaro da zobe, mana wato kama agogane za a saka na aljanna, haka za su yi kwalliya a ciki.
من ذهب ولؤلؤا.
Zahabin, wato da gold, wa lu'lu'un, da kuma lu'lu'i, wato har da crown a cikin aljanna, haka dan aljanna zai saka, zai yi kwalliya a cikin, ji Allah.
ولباسهم فيها حرير.
Kuma tufafinsu, walibasun fiha harir, kuma tufafinsu wato tufafi ne na alhariri. A cikin duniya an haramta namiji ya ɗaura agogon gold, amma an yadda mata ta saka agogon gold. Haramun ne namiji ya sa haƙorin gold, amma an yadda mata ta saka haƙorin gold. Haramun ne namiji ya yi amfani da biron gold, amma an yadda mata ta yi amfani da shi. Haramun ne mace namiji ya sha a kofin gold, amma halal ne mata ta sha, wannan babu laifi, domin ado ne na aljanna. Shi yasa ɗakin Kaba, inda za ka shiga a ɗakin Kaba, akwai fila-fila. To kowane fila ɗin an mishi kwalliya da gwalagwalai. Wannan kiswa, wannan jikin mayafin ɗakin Ka'aban, wannan rubutu da kuke ga ake nuna muku a TV, ake zoomin nashi, rubutun da ruwan gold ake yi, da ruwan gold ne ake rubutun. Shi yasa za ku ga Makka akwai tsananin zafin rana, amma za ku ga baya koɗewa. Amma ana canja shi kowane shekara. Lokacin da aka tafi Arfa, kafin ku dawo za ku samu mutane sun canza, za ku mutanen Makka sun canja. Sannan masu aikin ɗakin Ka'aban ma ba kowaye ba ne. Mu je mu je Allah rama.
ولباسهم فيها حرير.
Allah ya ce tufafinsu wato tufafi na alhariri ne, in ji Allah.
وهدوا إلى الطيب من القول.
Za ka yi tambaya, don me yasa waɗannan aka ba su irin wannan aljanna ta ni'ima? Allah ya ce wa huɗu, sun shiryu ne ilal qawli, ga daɗaɗɗen kalma, wa hiya kalmatu shahada, ita ce kalmatu shahada. Wasu kuma suka ce a'a, daɗaɗɗen kalma ita ce Alqur'ani. Wasu suka ce a'a, daɗaɗɗen kalma wato shine bin wato zamanin annabinka da kake ciki, wato ka bi shi, shine daɗaɗɗen kalma. Na'am.
وهدوا إلى صراط الحميد.
Kuma sun shiryu wato akan hanya wacce ta kasance miƙaƙƙiya, wato ita ce hanyar aljanna, wato shine bin Qur'ani da kuma bin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Na'am.
إن الذين كفروا
Allah ya ce waɗanda suka ƙi Allah, suka ƙi manzon Allah, suka ƙi Alƙur'ani.
وصدوا عن سبيل الله.
Kan wato sun tare hanya, wato kada a fahimci addinin Allah. Sun tare da me da me suke tarewa?
والمسجد الحرام.
Kuma sun tare wato kar a je masallaci tsararre, wato shine ɗakin Ka'aba kenan.
الذي جعلناه للناس سواء.
Wannan masallacin ɗakin Ka'aban nan wanda Allah ya sanya ɗakin Ka'aban nan.
العاكف فيه والباد.
Da ɗan gari da baƙo duka daidai ne, in ji Allah. In ka je ɗakin Ka'aba, wanda ya fito daga Europe kun zama abokanan juna, wanda ya fito daga Asia kun zama abokanan juna, North Africa kun zama abokanan juna, wanda ya zama da duk sansanin duniya daga inda mutum ya fito kun zama sawa, daidai kuke a ɗakin Ka'aba. Kuna ganewa ko? Sa'annan wannan dukan wanda ya je an tambaya ina ne harami, harami a Ka'aba, ina ne wajen da harami yake? Aka ce wasu malamai sun yi maganganu, sun ce daga ainihin in ka taso daga Jidda, akwai inda aka yi wani babban signboard, za ku ga an yi rubutu a wurin. Waɗansu ma za ka ga idan suka je Maka sai su ce daga wurin za su koma su je su ɗau harami, miƙati, sai je su ɗauka daga wajen. To an ce daga wajen shine ainihin wato ainihin harami. Wasu suka ce a'a, cikin garin Makkan da anguwoyin duka harami ne. Wasu kuma suka ce a'a, harami daga dai inda ake kallon Kaba, ko da a hotel ne amma kana kallon Kaba, domin in mutum na hotel ɗin shi an saka babban glass, glass ɗin ya yi zooming, idan ka zo gaban glass ɗin zaka ga kaman Kaba, zaka iya tabawa da hannu. To wasu suka ce wannan wuraren harami ne, wasu kuma suka ce a'a, magana mafi inganci shine suka ce kawai ka je jikin Kaban, ga ka ga Kaban, wannan shine harami, domin babu shakka kai kana jikin wannan Kaba. Amma ko ka yi sallah a cikin hotel ɗinka, wanda za su ce oho dai kana dai baka zo haramin ba. In kai sallah a waje a anguwa can wani anguwa, za a ce baka zo haramin ba. In kai sallah a can wajen inda na faɗa muku wannan wajen signboard ɗin, waɗansu za su ce dai har yanzu dai baka zo dai jikin Kaban ba. Amma in ka zo Kaban kana wurin. To haram wato masallacin Madina da masallacin, an ce an gina masallacin ɗakin Kaba, sa'an nan sai masallacin Madina. Kun gane ko? Masallacin Kaba shine farko masallaci ɗakin Allah a duniya, shine farkon ɗakin Allah a duniya. Na Madina kuma sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je, da ya je sai mutanen, wato mutanen Madina suka ce anan za a gina mana, anan zai sauka. Sai manzon Allah ya ce a'a, A ƙyale raƙuma inda raƙuman manzon Allah ta kwanta, nan ne za a yi gidansa, nan ne inda kuma za a yi masallaci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma har yanzu haka ne, za ka ga a kabari in ka shiga ɗakin, in ka je za ka ga ga ɗakin na Aisha, sannan ga masallacin za ka gani a jikin. Saboda haka za ka ga a masallacin an rubuta Muhammadun Rasulullah, za ka ga an rubuta Saidina Abubakar, Saidina Umar. To in ka shigo sai ka ce assalamu alaika, assalamu alaika, ma'ana sai ka ce assalamu alaikum wa assalamu alaika ya rasul, assalamu alaika Rasulullah. Idan ka faɗi wannan kalma sai ka yi Allahumma salli ala Muhammad wa salli wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, sai ka yi salatin nan. In ka yi sai ka ƙara assalamu alaika ya Abubakar, assalamu alaika ya Umar. Sai ka juya baya, sai ka ba makabarin baya, sai ka ɗaga hannu ka yi addu'a, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya, Allah ya sa duk abin da za ka yi addu'a sai ka yi. Ina fata an gane. Amma kar mutum ya je jikin ɗakin Kaban ya ce gwaggo tana gaishe ka manzon Allah. Ka san zaka tafi Maka sai ka ji an ce don Allah Tanimu, don Allah in ka je ka ce ina gaishe shi. Wannan ma ya ce a ce a Tubba tana gaishe shi, a gwaggo tana gaishe shi, ka ce ya zo ya gaisuwan da kansa. Ina fata an gane. Wannan shine shari'a kenan, abin da Allah madaukakin sarki yake nufi. Idan mutum ya shiga yayi waɗannan haramaini su ne ɗaki. Idan mutum ya yi sallah a Kaba yana da lada 100,000. Idan mutum ya yi sallah a Madina yana da lada 1,000. Ina fata an gane. To waɗannan su ne masallacai wanda aka gina su, wanda suke ake kiransu haramaini. Sai kuma ya ce me?
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Duk wanda yake nufi zai shigar da wato masifa cikin ɗakin Kaba, ko zai je da zalunci, ko zai je da barna, Allah ce za mu ɗanɗana mishi azaba, azaba a bararraɗi. Laifi ne a dokan musulunci, daga inda aka ce haram, haram ne mutum ya je ya saɓon Allah a wajen. Mata, akwai matan da zaka ga sun tafi sun je wankau a Kaba, ma'ana sun je Makka, sai ka daga nan kuma sai ka ga wata matan ta yi aure biyu, Wata aurenta uku, tana da aure a Najeriya, in ta je kuma sai ta ƙara aure a can Saudiya, sai ta je ta ƙara aure. To wannan irin wannan ɗabi'an jahilai ne. Lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci, mata ɗaya za ta iya auren mutum takwas, mata ɗaya za ta iya auren mutum tara. Kuma suka ce idan matan duk a cikin mutane taran nan, in ɗaya ba ta ciki, tana iya gane uban yaro a cikin mata tara lokacin jahiliya. To shine mutane suke revising, suke dawo da shi cikin wannan al'ada, sai ka ga matan aure ɗin tana bin maza daga waje. To duka wannan ɗabi'a na jahiliya ne, ba ɗabi'an lokacin zuwan musulunci ba. To wannan masallacin ɗin, duk wanda ya je da barna a cikin masallacin Ka'aba,
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم.
Allah ya ce duk wanda ya nufi ya je da wani barna a cikin wannan ɗakin Ka'aba,
نذقه من عذاب أليم.
za mu ɗanɗana mishi azaba mai raɗaɗi. Barna, ko ka je da wani abu, ko ka yi yafuce, ko ka yi zunɗe, yafuce ka yi ma mutum haka, ko ka yi zunɗe ka yi haka haka da baki, duka laifi ne, ba a so a yi. Ai a gidan sauran wurare ma a sansanin duniya ba a so ka yi haka, to bellantana ka je. To in ka je Ka'aban nan dai ba a so ka yi laifi. Idan akwai harami a jikinka, ba a so ka cire ciyawa, ba a so ka kashe kwarkwata, ba a so ka kashe kwarkwasa, ba a so ka kashe ainihin kuɗin cijo. In daga Najeriya kika tashi ka ɗibi kuɗin cijon ki, ko kuma a Angogo daga garin ku je ki ɗibo kuɗin cijon ki, sarkin ƙazanta, kika je har ya makale a cikin haraminki, idan kika je ranar da kika sa harami, kina wato baki gama umuranki ba ko aikin hajjinki baki gama ba, da harami a jikinki kika kashe kwarkwata, ko kika kashe kuɗin cijo, ko kika kashe ciyawa, ma'ana ko kika kashe abin nan cinnaka, ko kika cire ciyawa, sai kin yi azumi, wato sai kin yi azumi guda 7 a Saudi Arabia. Za ki yi azumi, sannan kuma ki dawo Najeriya kuma ki yi azumi guda 3. Ina fata an gane. Ko kuma ki yanka. Idan mun zo kan karatun za mu faɗa idan mutum ya yi laifi amma ga hukuncinsa da harami a jikin shi. Sai kuma ya ce mai mu ci gaba.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا.
Ya musu mana lokacin da Annabi Ibrahim, wa iz bawwa'ana li Ibrahim makanal baiti, lokacin da Annabi Ibrahim ya aje Annabi Isma'il da Hajara mahaifiyarsa, an ce ya aje ta wato a ainihin makanal baiti, a nan wurin ɗaki tsararre ya aje. An ce da ya ɗauko ta, an ce yana zaune a Falasɗin, da ya tashi ya ɗauko Hajara, yana zuwa sai ya aje ta da Annabi Ismail. Da ya aje ta da guziri da abinci, sai Nana Hajara sai ta ce masa, to ka zo ka aje mu a nan da ni da ɗana, kuma yanzu ka bar mu gashi ba kowa sai Allah da ni, kuma ba mu sani ba da umarnin Allah ne ko da ra'ayinka. Idan da umarnin Allah ne, to mun san ba za mu tozarta ba. Aka ce sai haka da kanshi. Sai ta ce to tun da umarnin Allah ne, to lallai wato ba za mu tozarta ba, Allah ba zai kunyatar da ni ba. Sai Annabi Ibrahim ya tafi. An ce Annabi Ibrahim yana zuwa kowane wata, yana hawan dabba wacce ake kiranta Burak, yana zuwa a cikin Albidaya wa Nihaya, yakan zo wato wata-wata sai zo ya duba Annabi Ismail da mahaifiyarsa wato Nana Hajara, sai ya zo ya dube ta. An ce yana tana zaune tana cin abinci, abinci wato ruwan shan su ya ƙare. To ruwan shan su da ya ƙare shine ainihin Annabi Ismail, kamar da tarihi ya nuna, Annabi Ismail yana buga kafarsa, ruwa yana bubbugowa. Wasu kuma suka ce mala'ika Jibrilu ne ya tona wajen. Wasu maganganu da yawa dai a jikin wajen ɗakin Ka'aba aka yi maganganu a wurin. To wannan ɗakin Ka'aba ya samu matsala sau 12. Ya samu matsala sau 12. In ƙirga muku ko in wuce da karatu? Suka ce wanda ya fara gina ɗakin Ka'aba na farko, wato aka ce su ne mala'iku. Wanda ya gina ɗakin Ka'aba na farko shine mala'iku. Wanda ya gina ɗakin Ka'aba na biyu shine Annabi Adamu. Wanda ya gina ɗakin Ka'aba na uku wato shine Shi'isu. Shi'isu wato shine ɗan Annabi Adam ko? Aka ce shine ya gina ɗakin Ka'aba ko? Sa'annan aka ce wanda ya gina ɗakin Ka'aba na huɗu shine Annabi Ibrahim. Wannan shine wanda nasi yake kai. Sai Annabi Ibrahim nawa? Sai Annabi Ismail nawa? Sai Amalikawa nawa? Sai kuma wato Jurhamawa, sai kuma wato Ƙuraishawa. Wato an ce Ƙuraishawa su suka gina waɗannan, suka gina ɗakin Ka'aba a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 35 ba yi wahayi ba. Kun gane ko? Suka gina wannan ɗakin Ka'aba. Sai kuma wato lokacin da Abdullahi bin Zubairu, Abdullahi bin Zubairu wato shine ɗan gidan ɗan Nana Asma'u, Nana Asma'u yar Nana Aisha, yar Sayyidina Abubakar, ita ne ta shirya ma manzan Allah da Sayyidina Abubakar guziri. Abu Jahil lokacin da ya tashi, Sayyidina Ali ya tashi ya farka, suka ga Sayyidina Ali ya farka kan shimfiɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce aina Muhammad? Ya ce karaj, Annabi sallallahu ya fita. Sai abun nan a gefen gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahabi yana gefen gidansa na dama, sai Uqbatu bin Abi Mu'aydin wannan da suka je suka yi tambayan mutanen Madina, suka yi tambaya don su kure manzan Allah a ina rai yake, a ina su wani yara ne matasa wanda suka gudu da addinin su suka zauna a cikin kogo, a ina ne wani sarki wanda ya je yawo. Wannan shi Uqbatu bin Abi Mu'aydin su suka tafi da wani mutum wanda na baku labari. To shi wannan sai yake tambayan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga fita, ya je ya samu Sayyidina Abubakar, ko gidan Sayyidina Abubakar ma ba su fita ba. Sayyidina Abubakar yana fitowa suka wuce. Da suka tafi suka je suka shiga kogon Sauro. Kogon Sauro suna hutawa. Nana Asma'u tana shirya abinci guzuri wanda za ta kai musu domin su wuce. Saboda haka sai Abu Jahil ya tambaye Ali, ina manzon Allah? Ya ce ya fita. Yana tambayin shi, sai Uqbatu bin Abi Mu'ayt ya ce masa zai bata maka lokaci, Muhammadu ya fita yanzu ka je hakan nan yana gujin abokin shi Abubakar, yanzu zai bata maka lokaci, ka bi su kawai. Saboda haka sai ya bi su, yana zuwa sai ya daki kofan, yana dakan kofan kawai sai ya shiga. Nana Asma'u tunda ta ji an daki ƙofa sai ta gane cewa wanda ya zo nan ba lafiya ba, sai ta ɓoɓɓoye guzurin, ta ɓoɓɓoye, ta ɓoɓɓoye. She is very intelligent, tana da fasaha da basira. Sai ta ɓoye abincin, da ta ɓoye sai ta yi pretending kamar ba ta komai. Abu Jahil ya ce ina babanki? Ta ce ya fita baya nan. Ya duba ƙofa, ya dudduba inda zai duba, bai ga alama inda mutum zai ɓoye dai, bai ga alama ba. Sai suka fita. Shine suka zo suka saka a wato abun nan tax, suka saka mana wato menene kaman gasa suka saka, suka ce duk wanda ya kawo manzon Allah za a bashi raƙumi 100. Duk wanda ya kawo manzon Allah ko a rayu ko a kaza za a bashi raƙumi 100. To wannan Nana Asma'u ita ne ta haifi wannan Zubairu, Abdullahi bin Zubairu din. Kun gane ko? Akwai Zubairu Awam.
Bin Awwam.
Eh, to wannan Abdullahi dan shi ne, dan Zubairu. Kun gane ko? Dan Zubairu bin Awam ne, dan shi ne. To shi wannan Zubairun yayi gwamna lokacin Sayyidina Ali, shine yake gwamna a Makka, shine ya gyara ɗakin Ka'aba din. An ce ɗakin Ka'aba ta samu na nawa kenan?
Tara.
Eh, na 11. Sai lokacin da wannan Abdullahi Ibnu Marwan, sai kuma Abdullahi ibnu Marwan shi ma ya gina wannan ɗakin Ka'aba. Sai na 12, sai Sultan Murad na huɗu. Ina fata an gane wannan a wani ƙauli kenan. Sai suka ce zance mafi inganci inda aka kawo yake da shaidu, yake da magoya baya a nasi, sai suka ce to shine mutum huɗu ne kawai. So huɗu ne aka gina ɗakin Ka'aba. Na farko shine wanda Annabi Ibrahim ya gina. Wancan kaulin mun bar shi, yanzu mun shiga wani kauli ne daban. Ina fata an gane. Aka ce Annabi Ibrahim ne ya gina ɗakin Ka'aba. Sai na biyu, sai Ƙurashawa, lokacin da ɗakin Ka'aba ya rushe, Ƙurashawa. To a feɗe a yi bayani ko kuma a wuce? To an ce Annabi Ibrahim dai lokacin da ruwan tufana ya mamaye duniya, to foundation ɗin yashi ya rufe, amma sai Allah ya turo girgije, sai Annabi Ibrahim, Allah ya nuna masa, Annabi Ibrahim ya gina da Annabi Ismail. To bayan ya gama ginawa, to bayan to gini ɗin yana zaizayewa, ma'ana tun da laka ne, kun gane ko? Shocking ɗin yana zaizayewa. To in yana zaizayewa kowane shekara kaga za a dinga renovating, ana in ruwa aka yi ruwa, ruwa in ya taba ƙasa kaga zai dinga sauka. To saboda haka shine sai ake samu wanda suke sabuntawa, suke gyarawa, amma Annabi Ibrahim ne. To gini na biyu wanda aka gina lokacin da Ƙurashawa suka gina, a manzon Allah na da shekara 35 kafin wahayi. An ce wata rana wata mata, akwai gumaka a cikin ɗakin Ka'aba. Ba kun san akwai gumaka 360 ba? To gumakan nan sai a ɗauko wata mata, sai ta zo da turare, turaren ice na hayaƙi, sai ta zo tana turare ɗakin Ka'aba don wai da ya dinga kamshi, ɗakin alloli ne, sai ya dinga kamshi. To ta zo tana sa turaren wutan nan yana horuwa, sai yana tartsatsi, tana Kuma gumakan waɗansu da riguna, rigunan waɗansu gumakan hadda abun sarauta, waɗansu gumakan hadda sanda, waɗansu gumakan yanayin dai gumakan, wani yadda gumakan shi ya aje, wata gunkiya ta mace ne har da kaya a jikinta da komai. Kaga ba yadda za a yi a bar gumaka, gunkiya Allah kuma a barta tumbur, ko ba ka ba ne? To har da kaya a jikinta. To wannan mata ta zo tana saka turaren wuta a Kaba. Manzon Allah na da shekara 35, tana hura turaren wutan nan yana kamshi a cikin ɗakin Kaba. Sai tartsatsin wutan sai ya tashi. Da ya tashi kawai, kafin ta kira mutane, kun ga abubuwa busasshu ne, kuma kun ga Makka sahara ce. Nan da nan kawai ɗakin Kaban sai ya kama, ta fita da gudu, sai ɗakin Kaba ya kama wuta, gumakan suka ƙoƙƙone, ɗakin Kaban sai ya ƙone. To da ya ji wuta ɗakin Kaban sai ya crack, sai aka rusa ɗakin Kaban. To lokacin da za a rusa ma, mutanen Kaban ma suna ta jin tsoro, kar fa mu zo rusawa ba, Abraham, abin da ya faru da Abraham nan fa. Sai aka ce to mu wannan dai ɗakin Kaban nan in muka zo za mu rusa, tunda ba ku, in kuna jin tsoro ku koma ɗaki, duk ku koma ɗaki ku ɓuɓɓuya, ni zan je in samu ɗakin Kaban, in na fakita da diga, in na buga diga, in ba ku ji tsuntsaye sun zo sun kashe ni ba ko wani abu na mutu ba, sai ku fito daga gidajen ku taimake ni, sai mu ƙarasa rusawa. Sai aka zo kuwa da ya daka diga, ba wani abin da ya faru, tunda ba da niyan ɓatawa ba ne, niyan gyara ne. Saboda haka sai suka rusa. Da suka rusa shine suka zo suka yi ginin wannan ɗakin Kaba, suka gina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Na biyu kenan. Na uku sai Abdullahi bin Zubairu, wannan ɗan gidan Nana Asma'u ɗin. An ce lokacin da Yazidu ya hau kan karagal mulki, da ya hau kan wato yake mulki, tunda an gama khalifa shekara 40, don Ali, Sayyidina Ali ya yi khalifa sauran wata 6 ya gama khalifancin manzon Allah ya zama shekara 40, sai aka kashe shi. To da aka kashe Sayyidina Ali, to an kashe Sayyidina Ali, sai wato Husaini, Hassan, Alhassan shine ɗan shi na farko, sai ya karɓa, sai ya wata 6, sai ya cika khalifa, sai ya ce to bari ya sauka. To Zubairu bin Awwam yana gwamna a Makka lokacin Sayyidina Ali yana gwamna. To ai kaga tunda Alhassan da ya karɓa ya zo ya cikita, yana zaune akan gwamnan, bai canja, bai saukar da shi ba. To sai suka koma gefe, sai suka ce to mun sauka akan kujera. To da suka ce sun sauka akan kujera, sai Muawiya ya hau. Muawiya dan gidan wato Hindu, Hindu yar gidan Utbatu bin Rabi, wanda Sa'idina Hamza da aka zo za a yi mubaraza farko na ce muku a Badar aka kashe babanta. To dan wato Hindu din, ƴaƴanta sun yi sarauta, su ne suka yi sarautar Makka, suka zama wato mulki, suka yi mulki. To Muawiya ɗanta ne, ɗan Abu Sufyanu ne, ina fata an gane, ya yi mulki, mulkin duniya, kun gane ko? Sai shi kuma Muawiya yana da ɗa Yazidu, kun gane ko? Yazidun ɗin guda biyu ne. Akwai Yazidu wan Muawiya, shi ma ya yi gwamna. Akwai Yazidu babba wanda shi wan Muawiya ne, ya yi gwamna shi ma. Akwai kuma Yazidu ɗan Muawiya. Da Yazidu babban ya rasu, da ya rasu ba an yi wani ciwo annoba ba lokacin Sayyidina Umar? To Yazidu ya rasu, ya rasu a wannan annoban shi ma. To bayan ya rasu, to shine da Muawiya ya aihu, sai ya sa ma ɗan shi sunan shi Yazidu. To shine Yazidu ne da ya hau bayan Muawiya ya yi mulki, ya yi mulki shekara wajen 30 yana mulki duniya gaba ɗaya. To yana mulkin duniya, da ya rasu sai Yazidu ya hau. Da Yazidu ɗan Muawiya ya hau, sai ya ce to wannan mutane guda huɗu ba su zo su mishi mubaya'a ba. Akwai ɗan Abdurrahman bin Auf, ɗan Abdurrahman bin Auf bai zo ya yi ma Yazidu mubaya'a ba. Da wani ɗan Sayidina Ali, shi ma bai zo ya ma Yazidu mubaya'a ba. Da akwai Husaini, Husaini ba Hassan shine ya karasa abin na kalifanci. To Husaini shi ma bai zo ya yi masa mubaya ba, amma kuma bai ce magana ba, bai ce a'a baya so ba. Mutanen Makka sai suka kasu, wato mutanen Madina sai suka kasu kashi uku. Wasu suka ce ya yi yaro ƙarami, ya za a ba wa Yazidu, ga manyan-manyan sahabbai, inda rikicin ya faru kenan. Wasu suka ce a'a, tunda an bashi a yi mubaya. Wasu suka ce a'a, mu ba za mu yi mubaya ba. Amma waɗannan da na irga muku sunayensu, su ba su ce eh ba, ba su ce a'a ba. To sai mutane 'yan zugi, tunda ainihin wato helkwata ɗin yana ainihin Iraku, Sayyidina Ali ya mai da shi Iraku. Kaga daman zamanin manzon Allah Madina ne, zamanin Abubakar Madina ne, zamanin Umar Madina ne, zamanin Usman Madina ne. To amma a zamanin Ali yana Iraku headquarter. Sai daga can sai suka zugo yan gulma, wato yan masu munafukai, sai suka zugo suka ce Yazidu, kaga wannan Abdullahi dan Zubairu nan, wannan in ba ka tursasa shi yayi mubaya ba, kaga yayi gwamna a Makka, yana da followers, yana da mabiya, a Madina ma yana da followers, kaga ya daɗe yana gwamna, mutane suna son shi. Saboda haka sai Yazidu ya ce to na tura gwamna ya je ya zauna a Makka. Gwamnan da ya tafi zai je Makka, sai maganganu yawa yawa akan shi Abdullahi dan Zubairu da waɗannan. Sai Abdullahi dan Zubairu sai ya rubuta wasiƙa, sai ya aika ma ɗan Sayyidina Ali Husaini, ya ce masa ni zan bar Makka don Madina maganganu ya yawa a kaina, zan tafi Makka tunda Makka ya yi gwamna a wurin. Da ya je, mutanen Makka suka yi oyoyo, sai suka kori gwamnan da Yazidu ya turo, sai suka kore shi. Sai Yazidu sai ya turo sojoji, sojoji da suka koyo fada a wajen Rumawa, sai aka turo sojoji wai dole dole a zo a kamo Abdullahi bin Zubairu, a zo a kamo shi a cikin garin. To da aka turo, to daga garin mutanen Makka, to ba a san wani gida yake ba. To sojojin da suka zo sai suka dinga turo majajjawa. Akwai wani majajjawa wanda ake waina shi, majajjawa sai ya tafi da katon dutse, sai ya je ya daki gini, in ya daki gini sai ya rusa. To su sojojin nan su ba sun yi ɗakin Ka'aba suke rusawa ba, suna so su ta harbi da duwatsu, sai mutanen Makka su ji tsoro, sai su fito da Abdullahi bin Zubairu din. To da suka fara waina majajjawan, so su wurga a wannan waje, ya rusa nan, ya wurga. Da suka wurga, sai je rusa ɗakin Ka'aba, sai ya daki ɗakin Ka'aba, sai ya tsaga ɗakin Ka'aba. Da suka sake wurga dutsen na biyu, sai ya zo daki kusa da wajen inda Hijirul Aswa, wannan dutse, bakin dutsen nan, sai ya zo dake shi har dutsen ya tsage. Sai aka fito, manyan gari suka fito suka ce kai, Kaba fa kuke jifa yanzu, ba mutanen ma kuke jifa ba, ɗakin Allah. Sai labari ya isa, tunda Yazidu na Kufa, shi shugaban duniyan yana Kufa, sai aka ce, sai ce to ku dawo. Aka janye sojoji, ana janye sojoji, ba a daɗe ba sai ya rasu. Kun gane ko? Da ya rasu sai to shi kafin nan, kafin a kawo wani, shi shugaban ƙasa can ya rasu, Yazidu, sai Abdullahi bin Zubairu sai ya fito, sai ya ce ma mutanen Makka, ku zo mu gina ɗakin Ka'aban nan inda aka rusa, inda aka ɓata, ku zo mu gyara. Sai aka zo ana gina ɗakin Ka'aba, shine gini na biyu kenan. Na uku ko? Na uku. Annabi Ibrahim, sai lokacin manzon Allah Qurayshawa, sai Abdullahi bin Zubairu sai ya ce a zo a gina. Shokin din block sai aka kwaɓa na ginin Kaban, sai aka kwaɓa shi da turaren almiski. A lokacin shi da turaren almiski ake kwaɓa kasan, sai ana shokin da shi. Wannan kuma dutsen nan da ya tsage, sai aka ja ka samu ruwan azurfa, ruwan azurfa narkakke aka saka, sai ya ɗinke dutsen. Kuna ji ko? To bayan da ya riga lokacin hijira na da shekara 70, wato da 70 daidai ya gina wannan ɗakin Ka'aba. To sai wannan Yazidu ya rasu, kuma shi dai Abdullahi bin Zubairu da ya samu mafaka yana nan a cikin Makka. To tun da Zubairu ya rasu, a wannan Yazidu ya rasu, to yanzu za a raɗa wani Abdullahi ibn Marwan, shi kuma kaman kawunsa ne ko kaman a ce ko baffa, ko baffa, kaman ƴaƴan ya da kanwa, kaman ƴaƴan mutum biyu ne. Kun gane ko? Ƴaƴan mutum biyu ne, kamar kai da Zakariya. Ka gane misalin ko? Me ake kira da Hausa?
Babba kenan.
Baffa, yawwa. To sai ya ce, to sai shi Abdullahi bin Marwana sai ya hau kujeran tunda Yazidu ya rasu. Kuna gane karatun ko? Yazidu ya rasu, to sai shi kuma babbansa ne Yazidun, sai ya karɓi kujeran mulki, sai ya ce da ka yi faɗa da baffana, dole dole mutanen Makka wallahi sai kun fito mini da Abdullahi bin Zubairu. Baffana da ya zo yana nema a fito da shi garin jifa har aka rusa ɗakin Ka'aba. Shine Abdullahi bin Zubairu aka gyara wannan ɗakin Ka'aba a wata 3, a shekara 3 aka gyara. To tun da haka ne ni kan dole sai an fito. Sai sake turo sojoji. Da ya turo sojoji ƙarfi da yaji aka je aka kama shi. Da suka kama shi, wallahi munafukan suka ce ku yanka shi. Aka yanka kansa, aka yanka, aka cire kansa.
Nana Asma'u da Nana Aisha lokacin duk sun tsufa. Kaga Nana Asma'u da Nana Aisha uwansu ɗaya ai, kun gane ai, kuna gane karatun ko? Eh, yarta ne, don ita ne ta kai ta ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Asma'u, an ce Nana Asma'u tana Madina ta tsufa tukub tukub, har idon ta ma baya gani. Sai aka yanka wuyan ɗantan nan, aka yanka, aka zo da kan, aka zo da shi a cikin wani akwati, aka kawo mata, aka ce ga ɗanki. Tana makahuwa, ta rufe idon haka tana shashafawa, ta shafa ƙoƙuwan idon, ta ce eh shine. Ta shafa kunnen, ta ce eh shine. Ta ce Allah ya maka rahama, Allah ya maka rahama. Aka je aka binne shi, aka binne kan. Kuna ji ko? To wannan shine gina ɗakin Ka'aba na biyu, na uku. To shi Abdullahi bin Marwan da aka kashe shi, sai ya ce wai ginin ɗakin Kaban da aka yi wai an yi shi bidi'a, saboda tsawon ɗakin Kaban lokacin zira'i 17 ne. Shi Abdullahi bin Marwan, shi kuma Abdullahi bin Zubairu da ya zo zai gina ɗakin Kaban, sai ya sa zira'i 27, ya ƙara zira'i 10. Ina fata an gane. Kuma ɗakin Ka'aban nan sai ya ce, sai shi Abdullahi bin Zubairu sai ya yi ƙofofi guda biyu. Ba ƙofa ɗaya kuke gani ba? To a har yanzu ƙofa biyu ne. Sai shi wannan Abdullahi bin Marwan sai ya ce ƙofa ɗaya ne, don bai sa zai yi ƙofa biyu? A to idan sai ya ce na ji goggona, wato na ji goggona, to na ji ko yafendo na, tunda kanuwan mamansa Nana Aisha, na ji abin nan yafendo na tana cewa ai ɗakin Ka'aba ƙofa biyu ne.
Yafendo.
Wannan ɗan inda aka yi ɗan kof aka ɗan rage a jikin Ka'aba, to ai Kaban ne duka a haɗe. An zo ginawa ne, kuɗin da ake haɗawa a gina ɗakin Ka'aba ba a sa kuɗin haram. To aka ga ba za a iya ba, shine aka ɗan keɓe aka ɗan gina kaɗan. To shi lokacin da Abdullahi bin Zubairu sai ya haɗa duka sai ya gina. Sai shi wannan da ya zo Abdullahi bin Marwana sai ya ce a duka wannan bidiya ne, sai ya rusa, sai ya bar wannan. Shine tarihi, sai mun zo tarihin za ku ji da yawa. Wannan shine gina ɗakin Ka'aba na huɗu kenan. Sai gina ɗakin Ka'aba na ƙarshe, tun daga wannan ba sake gina shi ba, shine har yanzu da kuke gani, sai dai a yi renovating, a gyara shi. Ana kiran shi Sultan Murad na huɗu. Sultan Murad na huɗu shine ya gina. Lokacin ana da super power, lokacin Turkey, lokacin daular Usmaniya Empire. To lokacin da ya gina, an ce ya hau kalifanci yana da ƙaramin shekara, bai wuce shekara 10 ba. Amma duk da haka dai ana umarni, mamansa tana taimakonsa da mashawarta. Shine mafi ƙarami a mulki wanda ya hau a tarihin duniya, ɗan ƙarami wanda ya yi mulkin duniya, wanda ya kusan mulki, saboda lokacin duk wuraren suna ƙarƙashin musulunci. To wannan shine matsala akan ɗakin Ka'aba. To shine Allah yake cewa iz bawana.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا.
Wato wa iz bawwa'ana li Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim ya sauke Nana Hajara, wato da Annabi Isma'il, makanal baiti, nan wurin ɗakin Ubangiji, ɗaki tsararre, shine ɗakin Ka'aba ɗin nan. Allah ya ce to wannan shine ɗakin Ka'aba da kuke ji, ɗakin Ka'aba kenan. Shi ɗakin Ka'aba kuma akwai bayanai da yawa. A yi bayanin ko a wuce? Shi ɗakin Ka'aba, malamai suka ce ɗakin Ka'aba nan da kuke gani, wato yana da fa'idodi da yawa. Fa'idan farko a ɗakin Ka'aba, suka ce wato fa'ida na ɗakin Ka'aba, suka ce ɗakin Ka'aba, suka ce a yan boko suka ce rectangular shape, rectangular shape ne ɗakin Ka'aba. Sa'an nan a arewa da yamma, wato kudu da arewa, wato yanayin gefensu ɗaya ne. Sa'an nan kuma kudu da arewa gefensu ɗaya ne, yamma da gabas gefensu ɗaya ne, shi ɗakin Ka'aba. Sa'an nan ɗakin Ka'aban nan, idan ka zo jikin ɗakin Ka'aba, bangon ɗakin Ka'aba, wato na farko, wato kusurwan farko shine ake kiran shi a inda zaka fara ɗawafi. Inda zaka fara ɗawafi shine daidai kan wajen kan kwana, wajen da Hijrul Aswa yake, daidai wurin kan kwanan. Daga shi ba sai ƙofa ba. To kofan ɗakin Ka'aban, bangon inda ƙofa yake jiki, To shine in ka kalla setin shine inda ruwan rijiyar Zamzam yake. Malaman ƙididdiga suka ce daga ƙofan zuwa wajen rijiyar Zamzam bai wuci wato kafa ko kuma mita, bai wuce mita 21 ba ne. Sa'an nan daga wajen a Safa, wato wajen Safa, daga wajen kuma zuwa Safa mita 31 ne. Sa'an nan daga wajen inda rijiyar ruwan Zamzam yake, suka ce yana da zurfi, zurfin rijiyar Zamzam ɗin, zurfin ruwan rijiyar Zamzam, wato zurfi yana da zurfi wato mita 30 ne. Kuma rijiyar Zamzam ɗin yana amayar da ruwa, ma'ana yana ɓuɓɓugar da ruwa a sekon ɗaya yana bada, a sekon ɗaya yana bada lita 11. A minti ɗaya yana da bada lita 6,000 da nawa, sai ku yi lissafi. A sekon ɗaya ɗit ɗit ɗin nan, sekon ɗaya yana bada, wato sekon ɗaya yana bada lita 11. To a minti ɗaya zai kama lita nawa yake bayarwa? Ina 'yan mathematics? Suka ce wannan ruwan Zamzam, rijiyar Zamzam ɗin nan, rijiya ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ba ya sa shi ba yana da zaƙi ba, ba kuma yana da gartsi ba, yana nan tsaka-tsaka. Kuma rijiyar Zamzam ruwa ne wanda in mutum ya sha shi da niyan da ya sha zai ji ya warke, da niyan da ya sha zai ji ya warke. Sa'annan rijiyar Zamzam ruwa ne wacce ta kasance mai albarka. Kuma rijiyar Zamzam wanda Allahu subhanahu wata'ala ya bugar da shi lokacin da Annabi Ismail. Suka ce bango kuma yana kallon rijiyar Zamzam, wato na jikin ƙofa ɗin nan, wato yana kallon ƙofa, wato wanda yake kallon ƙofa shine bangon farko. A bango na biyu wato shine rukunin Iraki. Suna kiran sunan bangon, ana kiran shi rukunin Iraki, ko ka ce rukunin Shamil, wato shine arewa kenan a jikin shi, wato shine wanda sauran ginin ɗakin Ka'aba yake a jikin shi. Sai bango na uku suka ce rukunin Garbi, ana kiran shi rukunin Garbi, ko ka ce rukunin Shami, wato ƙasar Sham, wato haka nan bangon shine yamma kenan. Sannan sai bango na huɗu wato shine rukunin Yaman, inda wato inda garin Yaman yake kenan, ko wato yana kallon Yamal, wato wannan bango na huɗu shine in mutum ya zo wurin sai ya dinga cewa rabbana atina fid duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. An ce babu addu'an da yafi wannan addu'a, ka ce Allah ka bani rabona a gidan duniya, ka bani rabona kuma a gidan lahira. Wannan shine gami da ɗakin Ka'aba. Sai ka ce me?
ألا تشركوا بي شيئا.
Wannan ɗakin Ka'aba, an ji Allah, Allah ya ce kada ku haɗa Allah da wani wurin bauta cikin wannan ɗakin Ka'aba.
وطهر بيتي للطائفين.
Allah ya ce ka tsarkake wannan ɗakin Ka'aba saboda masu ɗawafi a cikin wannan Ka'aba.
والقائمين.
Saboda masu tsayuwa a jikin wannan ɗakin Ka'aba.
والركع السجود.
Jam'u raki'in wa sajidin almusalli, saboda masu ruku'u da masu yin sujada, wato su ne masu sallah.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر.
Kuma ka kira mutane lokacin da ka gama gina ɗakin Kaban nan, Annabi Ibrahim, ka kira mutane. An ce daga dutsen Safa ɗin nan, gefen dutsen Safa nan ne wajen wato Jabal Aba Qubais, Jabal Aba Qubais nan ne dutsen, ko kuma Jabalul Qaqa gefen wato Jabal Aba Qubais, wato nan wa anzir fin nasi, ka kira mutane. Sai Annabi Ibrahim bayan da ya gama gina ɗakin Ka'aba sai ya hau ya ce ayyuhan nasu inna rabbakum banatul baita, ya ku mutane, Ubangiji ya gina muku ɗaki, wato ku amsa kiran Ubangiji. Sai duk wanda ya amsa kira zai ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Allah, na amsa kiranka, na amsa kiranka, baka da abokin bauta, baka da abokin tarayya, la sharika lak, kai kadai na Ubangiji. Innal hamda, godiya, wa ni'imata, da ni'ima, naka ne Ubangiji. Haka nan sai mutum ya amsa wannan kira. Wannan shine tarbiyya wanda in mutum ya sa harami, in yana bacci ya ci gaba, in yayi bacci yana farkawa sai ya ci gaba da rabba wannan labbaik Allahumma labbaik. In ya ci gaba da bacci, in ya farka ya ci gaba da yi har zai je sai ya sauke haraminsa. Wannan haka ake yi a Makka, haka ake yi a umra, duka waɗannan haka ake yi. Saboda haka sai ya ce me?
يأتين من كل فج عميق.
Za a zo maka min kulli fajjin amin, daga dukkan sansani wato na yankin duniya za a zo maka gaba ɗaya.
ليشهدوا منافع لهم.
Za su zo ne domin su yi shaida manafi lahum, wato abun amfani a gare su.
ويذكروا اسم الله في أيام معلومات.
Aikin Makka idan ka zo, wato akwai abun amfani. Zaka ga waɗanda suka zo, za ku iya kulla takun business, international business, kasuwanci za ku iya kullawa. Ana iya kulla kasuwanci, ana iya kulla alheri, ana iya kulla waɗansu abubuwan da zai amfane ka, ya amfani duniya, ya amfani zuri'anka ma a aikin haji. Saboda haka abun amfani. Saboda haka idan mutum ya zo aikin haji ya gama, kuma sai kaga ya saba da waɗansu mutane. Ga kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haji mabrur, wato haji karɓaɓɓiya, in ka yi mai kyau, wato baka da wani sakamako illa janna, sai dai aljanna. Idan mutum ya yi aikin haji yadda shari'a ta faɗa, zai fito ne kalyomul waladu umu, kamar yadda mahaifiyarsa ta haifo shi, babu zunubi a jikinsa. Shi yasa Allah yake ce ma Annabi Musa, Annabi Musa da ya ga Hadir ya kashe yaro, ya ce yaro za ka kashe ƙaramin yaro, a qatalta nafsan
وقتلت نفسا زكية بغير نفس.
Za ka kashe rai ba tare da yayi laifi gujen Allah ba? Ai yaro ƙarami bai laifi a gujen Allah ba, ko gujen Allah bai.
لقد جئت شيئا نكرا.
Ka zo da abun ki, ba zan yarda da wannan ba. To kenan yaro, to in mutum ya je aikin Makka, in yayi aikin daidai, wato zai zo ne kamar an haife shi a cikin jatumarsa. Haka nan zai yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya roƙa kuma Allah ya karɓa. Ko kuma ranar Arfa, ko kuma abin da za ku yi, ku yi azumi na ranar Arfa, za a yafe muku zunubanku wanda ya gabata da kuma wanda zai zo, za a yafe muku zunubai biyu. Don haka ku yi ƙoƙari ku yi azumi ranar Arfa. Wannan fa'ida ne ga aikin haji. Li yashhadu manafi'a ko na'am.
على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Sa'an nan kuma za ku wato daga alama bahim alama razaqnakum, daga abin da Ubangiji azurta ku min bahimatul an'ami, na daga dabbobin ni'ima, wato dabbobin gida.
وكلوا منها.
Sa'an nan bayan kun yi hadaya, kun soke raƙuma masu yanka, kun yanka, sa'an nan kuma fakulu, ku ci, min ha, daga cikin waɗannan dabbobi da kuka
وأطعموا البائس الفقير.
Sa'an nan ku ba ma wanda suka roƙa naman, ko wanda ba su roƙa ba ma ku ba su, talakawa ku ba su, in ji Allah.
ثم ليقضوا نفثهم.
Sa'an nan kuma ku cika ibadodinku da kuka ɗauka ɗin nan na aikin haji ɗin nan, ga sunan.
وليوفوا نذورهم.
Sa'an nan alƙawura da kuka ɗauka na yin ragon layya ko hadaya ɗin nan, wato ku soke su ku yi aikin nan.
وليطوفوا بالبيت العتيق.
Bayan kun gama wannan, sa'an nan kun yi aski, kun cire kazanta da yake jikinku, wale dawafu, sa'an nan kuma ku yi dawafi baitul aqti, wato ɗaki wacce ta kasance, wato ɗaki wanda ta kasance, wato tsararren ɗaki wanda ba a ragamanta a hannun waɗanda suka kasance ba masu imani ba tun daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ذلك ومن يعظم.
Daga nan in kana shiga Makka, daga wannan wurin da na ce muku haram ɗin nan, daga wurin za a rubuta wanda bai da imani, mai sallah ne zai shiga wajen, zaka ga an rubuta. Shi yasa duk wanda zai je Maka wajen sallah ne, ba wajen wani abubuwa ba ne. Ina fata an gane. Masu imani ake saka. Sai dai amma a Riyadh, a Jidda, zaka ga mutane ma wanda ba musulmai ba ma da yawa a wurin. A Riyadh, a Jidda zaka gani. Shi yasa don haka wai don ka gani wani zaka ji ya ce, "Oh, za a yi ball." Ha, to don an yi ball a Riyadh wani laifi ne? Ai ba cikin wajen harami ba ne. Kamar inda aka yi sauran wuraren Najeriya, ina ina ake yi, kaga wannan babu. To wannan haka ne fa. A Riyadh ne kuke jin wannan NBM din yake yin a'a, a ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Duk da an ce Saudi Arabia yanzu matan suna saka, suna tuka mota a Saudi Arabia. Su matan Saudi Arabia da rigunan Saudi Arabia, rigunan su wannan abaya bakaken nan, in dai kaga rigan yayi burum burum, ma'ana ya zama babba, ya zama oversize, to 'yar Saudiya ce. Wanda zaka ganta ta zama da shape, an yi shaping ɗinta, ta fitar da shape, to wannan ainihin 'yar Sudan, 'yar abun nan, 'yar Egypt, 'yar Dubai, 'Yar sauran ƙasashen ne, kun gane ko? Amma 'yar Saudiya ne zaka ganta tana nan da girma. Duk riga da kuka gani tana da girma a bayan nan, to 'yar Saudiya ne. To amma yanzu Saudiya su ma wannan yaron dan sarkin an ce ya sa shi ne ya zo a zamanin shi ne ya sa yanzu mata suna tuka mota a Saudi Arabia. Saboda haka za su shiga duk inda za su shiga, wanda da sauran maganganu. Sai ka ce menene?
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
Ehe, mun ji. Wato wanda ya girmama ibadodi na Ubangiji shi ya fi alkhairi a gwajin shi wajen Ubangiji.
وأحل لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم.
Ai an halatta muku cin dabbobin ni'ima, shine dabbobin gida, albaqaru, wato da al'iblu wal baqaru wal ghanam, dabbobin ni'ima an halatta muku cin su, inji Ubangiji. Sai dai wanda ba halatta muku ba shine illa ma yutla alaikum, sai wanda aka karanta muku cewa ba za ku ci su ba, kaman kar ku bi irin na Yahudu, wato yadda jahilan Larabawa suka ce wannan wasila ne, wannan bahima ne, wannan sa'a ne, wannan sun sa ma dabbobin sunaye. Amma in dai ba wanda aka karanta muku a Suratul Ma'ida ba, hurrimat alaikumul
ميتة والدم.
An haramta muku cin naman mushe, waddanmu, da kuma jini, almasu, wanda ya bi kaifin wuka.
ولحم الخنزير.
Walamul hinziri, ai nama ne, an haramta muku cin naman alade. Wa ma uhilla li ghairi
وما أهل لغير الله به.
Ko akuya ne ko rago ko shanu, in dai an cire sunan Allah aka yanka, to ba za ka ci shi ba.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير.
Akwai kuma a can Suratul Ma'ida har yanzu dai, wajen da aka ce da dabban da igiya ya sha.
وما أهل لغير الله به. والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع. وما أكل السبع إلا ما ذكيتم. وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام.
Ga lokaci.
ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم.
Ayya.
فلا تخشوهم وخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف للإثم فإن الله غفور رحيم.
To anan za mu tsaya.
صدق الله العظيم.
Saboda lokaci ya tafi da yawa, muna godiya. Allah madaukakin sarki ya sa albarka.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.